أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 18 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Jumadal Akhir. Eh, haka ne, 15 ga watan Jumadal Akhir, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Ankabuti, wato aya ta 46, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم.
Ya ce mana.
وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana, ya ce wala tujadilu ya Rasulallahi, Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, da kai da jama'arka, kar ku yi jayayya da ahlal kitabi, Yahudu da Nasara, idan sun zo bayani wajen ku, illa billati hiya ahsan, sai dai ta hanya mafi kyau. Idan sun zo wajen ku, kawai ku nuna musu ga abin da Allah ya ce a cikin Alqur'ani. Wa idza Allah ya ce fa hukum bainahum bima anzalallah, in sun zo maka kai hukunci a kansu da abin da Allah ya saukar maka da Alqur'ani, wala tattabi ahwa ahum, kar ka bi son zuciyarsu. Don haka sai ta hanya mafi kyau. Illal ladina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su, to waɗannan kar ku bi musu ta hanya irin wannan, wato babu zaman lafiya tsakaninku, inji Allah. Wa qulu, kuma ku ce, amanna billazi unzila ilaina, mu annabi da mu da mutanenmu mun yi imani billazi, da abin nan da unzila ilaina, aka saukar muku, aka saukar mana, shine Alqur'ani. Wa unzila ilaikum, mun yi imani da abin da aka saukar muku, shine Attaura, shine Injila, shine Zabura. Wa ilahuna, abin bautanmu da za yi ce mu yi ko mu bari, wa ilahukum, da abin bautanku wanda zai ce ku yi ko ku bari, ilahun wahidun, guda ɗaya ne, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa nahnu lahu muslimuna, ko mu ga Allah mu musulmai ne, ba mu da ƙungiya sai addinin Musulunci. Sai ya ce mana.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب.
Ya ce mana.
فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Wa kadhalika, kamar yadda muka saukar Attaura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim, to haka nan kai ma Annabi Muhammadu, anzalna ilaykal kitaba, anzalna ilaykal qur'ana, kai ma haka nan muka saukar maka da wannan littafin Alqur'ani. Wannan Alqur'ani naka da aka baka, Annabi Muhammadu, Allah ke faɗa masa, falladina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, su Yahudu da Nasara masu Attaura da Injila da Zabura din, yu'minuna bihi, suna yin imani da shi. Su sun ce sun yi imani da shi, wato sun yi imani da wannan abun da aka saukar mana, har ma suna cewa inna kunna min qablihi, mu musulmi ne kafin ma Qur'ani ya zo. Wato Yahudu da Nasara mutanen kirkin suke. Eh, abin nan su ce inna kunna min qablihi muslimina, in ji su kenan, mutanen kirkin su kenan. Wa min ahlil kitabi man yunu bi ne Man ba wannan din ba, Don Allah na ce musu suna ce sun yi imani da abin da su wanda Allah ya ce wato minhumul mu'minuna nake nema wa akatharuhumul fasiquna.
Man yuni bi.
Daga cikin su akwai wala wa mana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da a ce dukkan ma Ahlul kitabi yahudu sun yi imani da alqur'ani bayan at-taura da injila da zabura lakana khairan lahum. Amma sai Allah ce ba komai, minhumul mu'minuna, daga cikin su wasu mu'mine ne sun yi imani da wannan alqur'ani na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah ke cewa kazalika anzalna ilaykal kitab falladina atainahumul kitaba, wayanda muka ba su littafi su yahudu da nasara, yu'minuna bihi, suna yin imani da shi. Mutanen kirkin su Allah yake faɗa. To sai ya zo cikin mutanen annabi Muhammad sai ya kawo musu wata ilimi tabaidiyya wanda take ɗiban wasu ta zubar da wasu. Sai ya ce wa min ha'ula'i, daga cikin wayannan mutanen naka, man yu'minu bi, nan ma akwai wanda yake imani da shi. Balan kaji an ɗebi wasu an bar wasu. Wa ma yajhadu bi ayatina, babu mai musu yayi jayayya bi ayatina da ayoyinmu na alqur'ani illa alkafiruna, sai dai kafirai. Ashe kafiri ne kawai zai ji qur'ani bai masa daɗi ba. Kafiri ne kawai zai musu da ayar alqur'ani. Kafiri ne kawai mai ganin qur'ani ya tsangume shi bai jin daɗi. Ɗan uwa musulmi, idan ana karanta qur'ani ka ji baka jin daɗi, ka ji abun bai maka ba, to ka binciki kanka da kanka, kai ba mutumin Allah ba ne, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
ya ce mana Wa ma kunta, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, baka kasance tatalu kana karanta min kitabin wani littafi wa min qablihi kafin alqur'ani. Mala an ba a samu annabi Muhammad yana karanta wani littafi kafin zuwan alqur'ani ba. Inda an samu yana karanta wani littafi kafin zuwan qur'ani, an san shi da shi, to ko qur'anin ya zo za a ce irin wancan din ne. To Allah sai ya kwashe wannan, ya ce baka kasance kana karanta min kitabin wani littafi ba min qablihi, ay min qabli inzalil qur'ani, kafin a saukar da alqur'ani. Ba ma karatun ba, wala taqutuhu, ba taba samun ka kana rubuta wani littafi bi yaminika da hannunka na dama, shi ma min qablihi kafin zuwan alqur'ani. Ba a samu annabi yana karanta wani littafi ba ko yana rubuta wani littafi ba kafin zuwan alqur'ani. Idan inda an samu dama can kana karanta wani littafi kafin saukan qur'ani, idan inda an samu dama kana sa hannunka na dama kana rubuta littafi da hannunka na dama, lartabal mubtiluna, masu shakkan qur'ani da sun samu ƙofa, za su ce wannan din ma shi yayi shi. To shikenan Allah malan sai ya kare annabinsa sallallahu alaihi wasallama. Ko kai imani da alqur'ani ko ka ki imani da alqur'ani, ka je lahira ka sha wahala. Yace mana
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
ga Wannan ayar ba wai tana nuna annabi Muhammadu bai rubuta littafin alqur'ani da hannunsa ba, wani littafi na daban Allah yake faɗa. Ba a samu annabi na karanta ba ko yana rubutawa, ai min qablihi, kafin a kawo masa alqur'ani. Bal ya ce a'a, shi alqur'ani huwa ayatun, shi ayoyi ne, bayyinatun, bayyanannu masu bayyana ƙarya da gaskiya. An dasa su fi sudurin ladina utul ilma, a cikin kirazan waɗanda aka ba su sanin alqur'ani. Hafaza suna nan suna jira, suna duba qur'ani, inda aka canza wasali su mai da shi, inda aka kamme aka mai da shi canme su mai da shi kamme, inda kamme yake aka mai da shi canme su mai da shi kamme haka. Ma'ana in an yanka inda ba a yankawa sai su jona shi, in ku aka jona inda ba a yankawa sai su sa gatari su datse shi. Malam, qur'ani ba zai tafi ba. Haka Allah ya tsare alqur'ani, ya dasa shi a cikin kirazan wato waɗanda Allah ya ba su ilimin sanin alqur'ani. Yan uwa musulmi, yau a ce littattafan duniya kaf daga Buhari har zuwa na ƙarshe, a samu ƙur'anin duniya kaf, kowanne a yi jujinsu a ƙona, ya zama babu sauran ƙur'ani a duniya, ya zama babu sauran wani littafin wani malami a duniya, a ce to an ba da wata guda a maido da su.
Wallahi Qur'ani ne kawai zai dawo. Sun tafi. Qur'ani kaɗai ne zai dawo wallahi. Wannan shine garanti. Yanzu a basu wani sati, a satin sai in an ce abu ne na gaggawa ma, a satin sai ya kawo maka guda biyu. Malam, amma wallahi tallahi babu wanda zai dawo da littafi guda ɗaya a duniya. Don wanda aka yi ƙarya da sun ma babu saura. Na yanzu ko ba su san su ba. Ƙwarai kuwa. Sai ka buɗe ka karanta, in ka rufe baka san komai a ciki ba. Ƙur'ani ko in ka buɗe ka karanta, in ka rufe ka karanta. Wannan mujiza sai alƙur'ani. Wallahi ayi wasan ƙone ƙone a gani. Eh, ƙwarai da gaske malam. Ai nan ƙona wallahi tallahi. Wala a ba da wata wallahi za a dawo da Ƙur'ani. Tsakanin ƙasashen baƙaƙen fata da na Turai da na Larabawa, ka san Larabawa na akwai karatu. Ku dubi limamin Makkan nan, daga Bakara har Nasi ko tari ba sa yi. Kuma ba sa kallo. A'a, ba maganan wannan nake yi ba. Wa in maganan adawa da Qur'ani ne, yawa ba ko tari ba za su yi ba daga Bakara har Nasi. Haka za su jagoranci mutane sai sun sauka har Nasi. Ina so in nuna maka akwai karatu a wajen nasu. To a hada da Larabawan da baƙaƙe, a ce a wata a dawo da Qur'ani, wallahi Qur'ani za su fara yawo a duniya. Amma wallahi talla ba littafi da zai dawo guda ɗaya. Domin kun ga yanzu qawaidi wannan ƙarami ko bai fi rubu ba. Wallahi talla ba za a dawo da shi ba. In dai da kane ya tafi kenan. Eh? To saboda haka ɗan uwa musulmi, alqur'ani mu'jizarsa shi kadai ne. Shi yasa Allah ce bal huwa ayatun, shi ayoyi ne, bayyinatun, bayyanannu masu bayyana ƙaryar. An dasa su fi sudurin ladina utul ilma, a cikin kirazan waɗanda Allah ya ba su ilimin alqur'ani. Kai a taƙaice dai, wa ma yazhadu bi ayatina, babu mai musu yayi jayayya bi ayatina da ayoyinmu na alqur'ani illa zalimuna, sai azzalumai. Daga kafirai sai azzalumai suke jayayya da alqur'ani, inji mai qur'ani Allah ya ce mana
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه.
Ya ce mana
قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Ka samu itace? Ice ka samu? Ga ice nan bayan malam yawo. Allah Tabaraka wa ta'ala wa qalu, sai suka ce bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da wannan alqur'ani, suka ce a laula mi ya hana unzila alaihi, a saukar masa ayatun mu'jizatun. Wannan su ba ayoyin qur'ani ba ake magana. A saukar masa da ayatun ay mu'jizatun, mu'jizoji min rabbihi, daga ubangijinsa. Allah ya ce kul, annabi ka gaya musu, innamal ayatu indallah, saukar da mu'jizoji yana wajen Allah ne, ba yana wuri na ba ne. Qur'ani aka bashi don da suka same shi, laula utiya mithla ma utiya rusulullah, mi ya hana a bashi mu'jizoji irin wanda aka ba wato manzannin Allah? Laula menene usula ma utiya Musa, me yake faɗa? Eh?
ألم يكفروا بما أوتي.
Laula utiya mithla ma utiya Musa ko? Allah ya ce a ya quru ma utiya Musa min qabl qalu sahirani tazahara wa qalu inna bi kullin kafirun. Wa'anda aka ba su nan Musan ba sun kafirce masa ba. Allah ya ce ma annabi Muhammadu ka rabu da su. Kai abunda ya sa wa ma mana ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwaluna. Abunda ya hana duk damun ka da suka yi a baka ayoyi irin na annabawa, irin na Annabi Musa, abunda ya hana mu baka aya, inji Allah ya ce illa an kazzaba bihal awwalun, saboda mun ba na farko sun ƙaryata. Al'adan Allah kuwa idan ya naɗa annabinsa, ya zaɓi littafin da yake so ya bashi, ya iso muku da shi, kuka ce ba littafin kuke zo ba, mu'ujiza. To in kun ga Allah ya kawo mu'ujizan nan, to za ku hallaka. Saboda in ya kawo mu'ujiza ba karo na biyu ba kenan, kuma yanzu ya kawo mu'ujizan kun kafirce masa kamar yadda aka yi na Musa, to sai a hallaka ku. Kamar yadda aka Fir'auna, an kawo ayin da Adawa da Samuda, kowanne ta hanyar mu'jiza aka hallakar da shi. Yace to kai abin da yasa ba za mu baka ayoyin ba, don mun ba na farko sun ƙaryata. Wa ma nursilu bil ayati, ko mu Allah ba mu aiko ayoyi na mu'jiza illa takhawifa, sai don mu yi barazanan za mu hallaka mutane ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala.
She kenan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah sai ya ki bashi wannan mu'jiza don bai son ya hallaka mutanensa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yana ce masa ma kana Allahu yu'adhibahum wa ma kana Allahu, wanne ne mai wanne ne mara wawu?
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Wa ma kana Allahu ko yu'adhibahum wa anta fihim.
وهم يستغفرون.
Eh, dukan suna da wawu ko?
Eh, dukan suna.
Makaranta kuna jin mu dai?
Suna da.
To shikenan, wa ma kana Allahu menene yu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai kasance zai azabtar da mutanen Annabi Muhammadu ba wa anta fihim, matukan kana cikin su annabi. A ce an yi girgizan ƙasa kana gun ba za ka ga wannan abun ba. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. To koda baka nan, in dai suna istighfari suna tuba mana, mutanen ka ba za mu halakar da su ba. Sai dai a dan taba can, a dan taba can ko da wani gun a ce an yi dan girgizan ƙasa na wata ƙasa ko wani gari. Ire-iren wannan kuma wa'azi ne Allah yake, amma al'umman ka ba za a halaka ta ba. Shi yasa Allah bai ba shi mu'jizojin ba da ake magana, inji Allah. Yace kul innamal ayatu indallah. Yace wa innama ana, ni kawai nadhirun mai gargaɗi ne, mubinun mai bayyana gargaɗi a fili, bilugatikum allati tafhamunaha. Ina muku bayani kuma da lugganku, yarenku wanda kuke fahimtanta, inji Allah. Sai ya ce mana
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم.
Ya ce mana
إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Allah ya ce awalam ya kafihim, mutanen nan suka aje Qur'ani suka ɗauko wasu abubuwa. Allah ya ce awalam ya kafihim, bai ishe su ba ne, ga tambaya daga Allah. Awalam ya kafihim, bai ishe su ba ne annamu Allah anzalna alaykal kitaba, mun saukar maka da wannan littafi alqur'ani, ko ba shiru akai ba, yutula alaihim, ana karanta musu shi. Allah ke tambayan duniya gaba ɗaya, ya ce awalan ya kafihim, bai ishe su ba. Kaga wanda shi Qur'ani bai ishe shi ba sai ya daga hannu ya ce eh, ba shakka Allah bai ishe shi ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna fi zalika, lalle a cikin saukar muku da littafin nan kuma ana karanta muku shi ba, la rahmatan, akwai rahama a ciki, akwai tausayi a ciki. Domin Qur'ani zai ce muku ku bar kaza ba kyau don ku tserewa wuta, ku yi kaza mai kyau ne don ku samu aljanna. Ai rahama malam ta cika. Wa dhikra, kuma alqur'ani tunatarwa ne, wa'azi ne, liqaumin yu'minuna bihi, ga mutanen da suke imani da shi. Sai ya ce mana
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا.
Ya ce mana
يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Kul, ka faɗa musu Annabi Muhammadu, idan ma sun ce Qur'ani bai ishe su ba, ka ce ka fa billahi, Allah ya isa shahidan mai kafa shaida baini wa bainakum, tsakanin na da ku, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ce ka gaya musu haka, idan ma sun ce Qur'anin bai ishe su ba, ka ce ka fa billahi baini wa bainakum shahida, Allah ya isa kafa shaida tsakanina da tsakaninku akan cewa wannan alqur'ani ya isa, ya wadatar, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala haka ya faɗa ma annabi. Ya alamu, Allah yana sanin ma fi samawati, duk abin da ke koyi a cikin sammai, wal ardi, da ƙasa. Walladina amanu bil ba'ili, waɗanda duk suka yi imani bil ba'ili, da ƙarerayi da aka shirya a nan bayan ƙasa, dinul ardi, addinin da aka shirya shi a nan bayan ƙasa shi ake kiransa dinul batili. Wa kafaru billahi, ya kafurci, suka kafurcewa wato shirin Allah, tsarin Allah. Ulaika humul khasiruna, wa'ancan ɗan tada kiyama su ne masu hasara. Domin Allah zai biya su ko waɗancan da za su biya su ba su da abin da za su biya su, asara ta tabbata ɗan uwa musulmi. Ashe alqur'ani ya isa, Allah ya kafa shaida a kansa. Yace lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi, ya ce wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah ya kafa shaida, lakin Allah, sai dai shi Allah duk da kin Qur'ani da suka yi, yashhadu bima anzala ko Bima anzala ilayka, Allah yana shaida abin da ya saukar maka cewa ya isa, kuma sannan ya wadatar, kuma sannan shine abun addini.
أنزل إليك.
Anzalahu bi ilmihi ko Kuma Allah ya saukar da alqur'ani bi ilmihi, sai da yi amfani da ilminsa.
نعم.
Jama'a, sai da Allah ya tantance duk abin da ɗan adam yake so na rayuwa a duniya, ya tantance abin da yake tsoro na masifa, sannan ya koma kiyama ya ga abin da suke kwaɗayi na jin daɗi irin su aljanna, ya ga abin da suke tsoro irin na bala'in musifan wutar jahannama. Da ya ga wannan abin nasu ne, shine bi ilmihi din. Sannan sai ya shiryo musu da alqur'ani. Qur'ani zai magance wannan abun gaba ɗaya. Yan uwa musulmi, kun ji yadda Allah ya kawo, sai da ya auna mu ya ga me muke so, menene ba ma so. To duk da an kawo shi, wasu sun koma abin da ba a so din, dole sai sun gamu da shi, ɗan uwa musulmi. To ashe kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kafa shaida akan wannan alqur'ani. Na qur'ani yana da shaidan Allah, ba shi kadai ce wal mala'ikatu yashhadun, mala'iku ma suna shaida alqur'ani daga Allah. Alqur'ani kafa ya isa, alqur'ani shine abun bautawa Allah, mala'iku ma sun shaida haka. Shi mutum yake in an masa duka ko aka bashi kuɗi zai canza shaidansa, Allah bai sa shi a shaidan Qur'ani ba. A yau duk wanda in an koma ta sa aka ƙwace zai ce ya fasa, in an kore shi a rumfa ma ya ce ya fasa. Yaya Allah zai kafa irin wannan shaida? Ya kafa shi shaida in ya samu jarabta kuma ja'ala fitnatan nasi ka azabillahi. To don me Allah zai sa shi shaida? Allah sai ce kai mala'ikun ma a cire masa su. Wa kafa billahi shahida. Shi Allah shi kaɗai ma isa ya shaida Qur'aninsa, ko a yi imani ko a bari a sha wuya. Dan uwa musulmi, sai ya ce mana
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
ya ce sai ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi. Annabi Muhammadu, maimakon su yi imani da alqur'anin da ka zo da shi, sai gashi wa yasta'jilunaka bil azabi, suna neman gaggawa a wurinka bil azabi, ai bi maji'il azabi, da zuwan azaba. Har suna cewa in ka isa ka kawo ta, yaushe ne azaban za ta zo? Walaula, ba domin kaji laula ta gitta, ajalun musamman, wani ajali da aka ambata ba, ko kai Fir'auna ne, in kwana bai kare ba Allah ba zai taba ba, zai kashe ka ba. Yan uwa musulmi, kuma ko ka kai annabawa bin Allah, in kwanan ka ya kare ba za a ƙyale ka ba. In ba don irin wannan ajalin ba, la ja'ahumul azabu, da azaban ta zo sadda suke neman ta. Amma sai Allah ya riƙe kayansa, yana jin haukansu. Kuma ka gaya musu wala ya'tiyannahum, lalle azaban za ta zo musu bagatatan, sai lokacin da ba zato ba tsammani. Inda in sun je wajen annabi sun ce a kawo azaban, in an kawo ta ai sun yi tsammanin ta. Allah ce sai sun manta, sai sun manta kakaf, sun miƙe kafa. Shine bagatatan, babu zato babu tsammani. Kai Allah ce wahum la yashkuruna, ba za su ji labarin zuwan ta ba ma, sai dai ta zo musu. Sai ya ce mana
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Yasta'jilunaka ya rasulullahi, suna neman gaggawa a zu a wajen ka dai, bil azabi, bi maji'il azabi, da zuwan azaba. Gaggawa me suke mata? Abinda za su rayu ko shekara 1000 ne za ta kare a mutu a je a game da Allah a lahira. Idan sun game da Allah a lahiran kuma, ka gaya musu wa inna jahannama, lalle wutar jahannama, la muhitatun bil kafirin, za ta kewaye kafire, babu wurin fita, babu wurin gudu. Ba a gara su daina gaggawa da ita. Sai ya ce mana
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
ya ce mana Yau ma ka gargaɗe su fa wannan neman azaban su ɗin nan na gaggawa, ranan da ya ga shahumul azabu, azaban za ta rufe su, min fawqihim, ta sama da su. Wato wa min fawqihim gawash, ko a wata aya. Yawma ya ga shahumul azabu, ranan da azaban za ta rufe, min fawqihim, sama da su, wa min tati ardulihim, da kuma kankashin kafafuwansu, sama wuta, ƙasa wuta. Mihadun ko lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash, shimfiɗan ta wutan jahannama, rufi na wutan jahannama shine ya ga Shehu da zamun fawqihim wa min tati ardulihim. Wa yaqulu, in sun fara kuka wayyo wayyo sun shiga aku, sai Allah ya ce da su zuku, ku kasance, ma kuntum ta'maluna, ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuke aikatawa. Sai ya ce
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة وإياي فاعبدون.
Yace ya ibadiya, ya ku bayina, alladhina amanu, waɗanda suka yi imani. Wannan irin mummunan musifa ta wutan jahannama sama da ƙasa, kuma babu mai fudda kufa. To ya kamata ku je ku nemo inda za ku tsere ma wannan bala'i. Yace inna arabi, ƙasa ta fa wasi'atun, mai yalwaciya ce. Idan an hana ka neman tsira ka kauce wutan jahannama mai bala'in nan, ko an hana ka samu aljanna, ko ka tafi cikin ƙasa ta, inji Allah, mai yalwaciwa ce, ka je ka nemo wannan abu. Ka je inda za ka bauta wa Allah, ka je ka samu aljanna, domin rayuwar duniya za ta ƙare. Kuma fa iyaya, ni kadai, fa abuduni, za ku bauta ne, wala wahiduni, wala tushriku bi shay'a. Ku kadaita ni, kar ku hada ni da kowa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
كل نفس ذائقة الموت.
Sai mana:
ثم إلينا ترجعون.
Ku tafi fa ku nemo aljannan nan, ku nemi kariya daga azaban wutan jahannama. Kullu nafsin, kowace rai, za'iqatul maut, mai ɗanɗanan mutuwa ne. Aka ce an mutu kuma ƙarya ta ƙare, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Thumma, sannan idan aka tada kiyama bayan ba'dal mauti, ilaina turja'una, zuwa gare mu ne za a maido da ku. Wato za a game, za a yi hisabi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Ni'ma.
نعم أجر العاملين.
Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Malam, kaji abin da zai kwaci mutane: imani, aiki na ƙwarai. To wayannan mutane, lanubawwi annahum gurafan, za mu shishirya musu ɗakuna irin na benaye, min fauki hama gurafun, za mu shishirya muku gidaje na benaye, min aljannati, daga cikin gidan aljanna, tajri min tahti hal anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su, dimun da'imun, babu yankewa, khalidina fiha, kuma suna madawwama a cikin wannan ni'ima. Allah ya ce ni'ima madal lada, ajaru, ladan, al'amilina, ma'aikata. Ni'ima fi'lu madi jamidun li insha'il madahi, ajru fa'ilu ni'ma marfu'un bid dammati wa huwa mulafun, al'amilina mudafun ilayhi majrurun bil ya'i, wato wa nun zidat iwadan an tanwin fil ismi al mufradi wal makhsus bil madahi ajarul amilina. Yan uwa musulmi, sai ya ce:
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Su wa'anne ne amilina ko amanu wa amilu salihati? Alladhina, su ne wa'anda sabaru, suka yi haƙuri, ala dinillahi, suka yi haƙuri ala tabassukihim bi kitabillahi, suka yi haƙuri akan riƙon su da littafin Allah. Malam, zagi dai irin na duniya ba wanda ba musu ba, ƙadi irin na duniya ba wanda ba musu, mummunan laƙabin da ya fi kowane muni a Najeriya, babu irin abin da ba faɗa musu ba, amma suna nan riƙe da Alƙur'ani katakan. Ƴan uwa musulmi, wa'annan su ake kiransu sabaru wa ala rabbihim, ko kuma bisa ga ubangijinsu kadai, ya tawakkaluna, suke dogaro. Wa man yatawakkal ala Allah kuwa fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Allah ka ƙara taimaka mana. Sai ya ce:
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم.
Ya ce mana:
وهو السميع العليم.
To kai da Allah ya ce ka nemi ƙasan da zaka bauta masa, ka zo ka nemi aljannan nan, ka kare kanka daga wuta, kake kukan neman abincinka, ina za ka samu? Wa ka ayyin, ka sani da yawa, min dabbatin, dabba, la ta hamilu rizqaha, ba ta aje abincinta. Idan ta je ta yi kotonta ta dawo, to gobe za ta sake fita, kuma za ta sake samowa ta zo. To don me kai neman abincinka zai hana ka ka zo ka nemi wannan aljanna, ka kare kanka daga wuta, in ji Allah. Wa ka ayyin, ka sani da yawa, min dabbatin, daga dabba, la tahmilu rizqaha, ba ta ɗauko abinci ta tara irin yadda kake. Allahu, Allah ne kullun ta huta, yarzuquha, ayyuki imuha, yake ciyar da ita. Wa iyyakum, har kuɗin ma da kuke tarawa. Ah, ca nake in ka tara wuta ta kona shi a rana ɗaya, me za a yi? Yawa za ka kai ƙara?
Babu. Ai ku yadda Allah shi ke ci da tsuntsun da in ya je yi koto ya dawo, to sai gobe ya sake huta, bai da abincin da ya ajiye. To har da ku ɗin masu tarawa, Allah ne ke ciyar da ku. Wa huwa sami'u, Allah mai yawan ji ne li aqwalikum, ga zantuttukanku, al alimu, masani ne bi ahwalikum, da halayen da kuke ciki. Sai ya ce mana:
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله.
Ya ce mana:
فأنا يؤفكون.
Wala in sa'altahum, su ma masu gardama da Allah, masu gardama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, masu gardama da Alqur'anin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu. Wala in sa'altahum, lalle in ka tambaye su Annabi Muhammadu, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da ƙasa, wa sakhara shamsa, ya hore mana rana kokonta gata nan, a ɗaura a muku lantarki da ita, babu ɗaura igiya, babu komi, a zuƙo ranar didiri ta baku wuta. Malam, ku ji horiya, kuma ku shuka, shukan ya tsira, ya yi zangarniya, ya yi wannan dusa, ranar ta buge shi ya murmure tsabansa, ku samu abin da za ku ci. Haka nan wal qamara, da wata, ga ta wata kuma in abincin ya fito da dare tana zuwa ta barbare shi, ta sa masa wani yanayi yadda zai riƙa girma, ba za ka ji irin girman da zai yi ba, ɗan uwa musulmi. Sai dai kaga kullun yana tafiya har ya haɗiye ka, har a ce ya fara hudda komi. Gashi nan waɗannan abubuwa su suke mana wannan aiki, ɗan uwa musulmi. Ai horiya ta tabbata. Allah ya ce da ka tambaye su wa ya halicci wannan, la yaqulunna Allahu, lalle za su ce Allah ne. To fa anna, tunda haka ne, ta ina yufakuna, ake karkatar da su suke karyata Allah? Ina hujja? Babu dalilin da za a karyata Allah, babu dalilin da za ki alqur'anin Allah, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له.
Ya ce mana:
إن الله بكل شيء عليم.
Allahu, Allah ne ya busutur rizqa, shike shimfiɗa arziki. Kuna fita ku samu, ku fara nema da mutum a ce ya zama mai kuɗi, kai kuma kana nan baka daina dako ba, tare kuka fara neman kuɗi. Ba a haka? Liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama, min ibadihi, daga bayinsa, wa ya qadiru la, kuma in ya ga dama ya kuntatawa bawan nasa, yayi ta nema, yayi ta nema. Wani ma sai ƴaƴansa ne za su zo su yi arziki. Kafin ya haife su yana neman kuɗi, wallahi bai arzikin ba. Sai ƴaƴan in sun zo, Allah ba wasu kuɗi. A nan ne zai samu ya huta tukunna dogon zango. ‘Yan uwa musulmi, inna Allah, lallai Allah, bi kulli shay'in, game da dukkan komi irin na rayuwar nan naku, alimun, shi ya san abin da yasa yake yin haka din. Yace mana:
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله.
Yace mana:
قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Wala in sa'altahum, lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan ka tambaye su, su masu musu da Allah, masu musu da Alqur'ani, masu musu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man nazzala minas sama'i ma'an, wane ne ya saukar da ruwa daga sama, fa ahaya bihil arda, kuma ya rayar da ƙasa da wannan ruwa din, min ba'adi mautiha, min ba'adi yabisiha, bayan bushewanta, iska na ɗauka ya zubar da ruwan, ruwa kori korran ciyayi su fito su yi kore shar a bayan ta, kura ta daina tashi. Wa yake wannan abun? La yaqulunna Allahu, za su ce Allah ne, lalle za su ce Allah ne. To tunda sun san Allah ne yake yin wannan abu, da gangan suka masa tawaye, da gangan suka yi wa Annabi Muhammadu tawaye, da gangan suka yi wa Alƙur'anin da Allah ya ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tawaye. Kul, ka faɗa musu, alhamdulillah, godiya ta tabbata da Allah, a game da Allah. Bal Allah ya ce irin waɗannan mutane aktharuhum, mafi yawansu, la ya'qiluna alqur'ana, ba sa hankaltan alqur'ani, balle su ji su ji meye ubangijin su ya ce. Sai ya ce mana:
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب.
Ya ce mana:
وإن الدار الآخرة لهي الحيوان.
Ya ce
لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatud dunya, wannan rayuwar duniya da kuke ganin ta, mu yi bacci mu tashi, mu yi bacci mu tashi, aje kasuwa, aje noma, aje kiwo, aje wasu harkoki, bai zamo komi ba illa lahawun, face wasa ne, wala ibun da wargi, wala lahawun face wargi ne, wala ibun da wasa, wato wargi irin na yara wanda za su zo su kawo kwankwalati a baya ƙofar gida, wannan mai gwangwani, wannan mai kwalaye, wannan a tara ƙasa a kewaye ɗan karare, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi da safe in kun tafi kasuwa, 11, 12, sai ka ji ɗaya fara cewa ba na yi sai gobe, yin wata take kafiri. Eh, zai tafi cikin gida an ko an gama abinci. To idan ɗaya faɗi haka, ku lura sauran duk watsa, kuma anan ake barin gwangwanaye. Malam, ku ji yadda Allah ya misalta duniya. Wala'ibun kuma kaman wasa ne, a ce yau ana wasa a stadium, an haɗu ƙarfe kaza, to ba su ƙarfe 12 na dare. A kowa. Eh, za a fara ƙarfe 4, to ba su daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 2 na dare. Ka je wurin ka gani. Ba kowa malam. Kowa ya watse. Malam kaji har an yi mutuwa har an yi tashi. Haka Allah ya misalta duniya, ɗan uwa musulmi. Ashe kenan duniyar nan an zo, to ɗan wasan nan da za a yi, to mutum ya yi ƙoƙari ya samu abin da ya samu. Kar har lokacin tashi ya zo mutum bai haddasa komi ba, ɗan uwa musulmi. Ka ji misali daga Allah. Wa inna daral akhirata, lalle gidan lahira, lahiyal hayawan, ai anan rayuwa take. Law kanu ya'lamuna zalika, da sun kasance suna sanin haka, ai da ba su biye wa duniya ba su nemi lahira ba. Sai ya ce mana
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Kaji dan adam ba sai neman dabara, wai shi Allah ma zai masa dabara. Kaji dai yanzu Allah ya faɗa sun bi duniya sun ƙi neman aljannan nan, amma duk randa fa idza rakibu fil fulki, idan sun shiga cikin jirgin ruwa, amma la ya kasan sun shiga bala'i. A ƙwarai kuwa, ai jirgin ruwan nan da ka gani, duk wanda ya shiga ya shiga bala'i wallahi, ƙwarai da gaske. Ba shi yasa na daina zuwa iddi garin su malam ba. Kogi ne muka shiga da muka je wani gu, in gaya maka duk gaban kogin za ka gan shi kamar matsari, amma wallahi in kun shiga tsakiya ba za ka ga gaba ba za ka ba, sai dai ruwa ko ina. Ka san ni tunda muka shiga jirgin ban yi magana ba sai da muka sauka. Ina jin suna hauka, na ce hauka kuke yi. Sai da na taka gaba tu sannan ne magana. Eh, waɗannan malamai Allah ramma akwai wa'azi a garinmu, nace sai kun dawo. Nace an yi wannan gadan ne, yace ba a yi ba, nace sai kun dawo. Ni wani zuwa ma da muka yi ta ukari muka zagayo. Ina hauka an sake shiga wannan kogin, Allah ya fidda ni. Wannan ruwa abun tsoro ne, kogin nan na duniya. Wai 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 wai. To dan adam dai kaji dai yanda yake ya ki bautawa Allah, amma fa idza rakibu fil fulki, idan sun shiga jirgin ruwa, daga nan da awulla za su fara roƙon Allah, kuma mukhlisina lahu dina, suna tsarkake addu'a a gare shi, bayan shi ba kowa, da mushriki da mushriki da waye da mai bautan wani da mai bautan kowa, kowa in yi shiga Allah ya ce in dai an shiga bala'i ruwan nan, da za ka feɗe zuciyansu Allah kaɗai za ka samu akan ya zo ya tsirar da su. Allah ya ce falamma najahum ilal barri, lokacin da Allah shine fa'ilin murmari, lokacin da Allah ya tseratar da su ilal barri zuwa ga tudu, kowa ya ji ya taka tudu, malam idzahu yushrikuna, tun daga kan tudun za a fara shirka da Allah. Magana ta kare. Eh, ƙwarai da gaske. A direban nan ai shege ne. Kai ku an ce shekaransa 35 na tukin nan. Za ka koma cikin ruwan ayi. Akwai ayan da Allah ya ce za a sake gamewa ayi. Eh, ba da tura ta, amma akwai ta. Ya ce ka faɗi duk abin da za ka faɗa, akwai ran da za mu sakewa. Da Allah ayan tana ina Isra'il nan ne ko ina ne ne? Tana Isra'il ne ko? Eh? Eh? A Yunusa ne ko? Ya ce ana nan ana nan sai ga su wata sun sake dawa mun game a cikin ruwa, inji Allah. Nan ko me zaka ce? Allah Ubangiji ya kare mu. Wato ya ce mana
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Dan adam duk suna haka, yakfuru bima atainahum, don su kafirce wa abin da muka ba su na falala da ni'iman nan, inji Allah. Wali ya tamatta'u, in dai haka ne ɗabi'ansu, su je su ta jin daɗin a duniya. Fa saufa, da sannu, ya alamuna, za su gane kurinsu, inji Allah. Sai ya ce mana:
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Awalam yarau, su waɗanda Allah ya aiko manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin su, ba su gani ba ne anna ja'alna haraman, mu mun sanya musu ɗakin nan na harami, wato mai daraja, mai martaba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, mun sanya musu shi da aminan, wurin aminci, wa man dakhalahu kana amina. Allah ya tabbatar da wannan. Kuma suna kallo, wa yutakhaffafu nasu, ana fauto mutane, min haulihim, a gefen su. Ba su taba gani ba ne Annabi Muhammadu sallallahu shi kadai ne musulmi a cikin garin Makka, shi kadai ya fara imani da Alqur'ani, amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih. Manzon Allah shi kadai ya fara imani da Alqur'anin da aka saukar masa daga ubangijinsa. Tukun daga baya ne wal mu'minuna, kowane mumini ya zo ya imani. Ɗan uwa musulmi, manzon Allah ya taba zama shi kadai ne wanda ya yi da Qur'ani, yayi kuma imani da Alqur'ani kafin wasu su zo su yi imani. Amma me ya faru? Ba su gani ba ne wa yataqaffun nasu, aka cinye Makkan, aka samu gwaraza suka yi imani da shi daga cikin garin Makkan, suka kewaye shi. Daga nan aka samo Madina, aka samo Bani Quraiza, aka samo Ta'ifa, aka samo Qatif, aka samo ina ne, aka cinye wannan jazira gaba ɗaya. To yau kuma ina ne babu musulunci? Babu. Allah ce duk an tattaro su. Ba su gani ba ne su mutanen Makka da suka kori Annabi Muhammadu, ba su gani ba ne ana ɓantaro nan, ana ɓantaro nan, Annabi ya ci nan, an yau gaba ɗaya duniya babu inda babu addinin musulunci. Yan kwa musulmi, afa bil batil yu'minuna, yanzu saboda wannan abun da suke gani Allah na yi wa Annabi Muhammadu, za su tsaya suna yin imani da abin da yake alba'il. Afa bil batil, da ƙarerai, shirin mutane ba shirin Allah ba, yu'minuna, mutane za su yi imani, wa bi ni'matillahi wa bi islamillahi, ga musuluncin Allah, ga alqur'anin Allah, ga ni'imomin Allah, wa raditu lakumul Islama dinan, yakfuruna, za su riƙa kafircewa kuma, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace mana:
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Yace mana: Wa man azlamu, ba mafi zalunci a duniya, mimman iftara ala Allah kadiban, kaman wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ta ga Allah. Kaga wanda ya ce Allah ya ce, alhali ba Allah ya ce ba, ya shiga uku. Ɗan uwa musulmi, duk wanda ya kirkiri ƙarya ba Allah ne ya faɗa ba, kace daga Allah ne, au ko kuwa ba Allah ya yi wa ƙarya ba, kazzaba bil haqqi, kazzaba bil qur'ani, ya ƙaryata alqur'ani, shine alhaq. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum walladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaq. Yace alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin, alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin, laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Duk in ka an ce alhaqqu alqur'ani, to alqur'ani ake nufi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan bai wa Allah ƙarya ba, amma kazzaba bil haqqi, sai ya ƙaryata alqur'ani lamma jaa alqur'anu, lokacin da alqur'ani ya zo masa. Irin waɗannan mutane Allah ke tambaya da istifhamin nan mai muni: alaysa fi jahannama mathawal lil kafirina? Yo cikin jahannama bai zama mazauni ga kafirai irin waɗannan ba? Ya domin aya dole za su zauna, ko su ce eh ko kar su ce, dole ne wurin zaman su ne kawai. Allah sai ya ce mana:
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.
Ya Ce mana
وإن الله لمع المحسنين.
wallazina jahadu, waɗanda duk suka yi ƙoƙari fina, ya zaka ƙoƙari a cikin Allah, ai fi dinina, a cikin addininmu da muka tsara muku. To Allah ya ce in dai sun hau addinin nan suna yin sa dare da rana malam. Duk abin da Allah ya ce suna yi, salloli sun tsare, azumi sun tsare, suna kyautatawa iyayensu, zakka sun tsare, duk abubuwan da ya kamata su tsare sun tsare, suka kama tukuru. Lanahdiyannahum, Allah ya ce za mu shiryar da su, za mu gwada musu subulana, hanyar mu da za su bi su samu aljanna. Duk abin da ma suke, inda za ku dage da addini, to Allah zai saka za ka bari, in ji Allah. Wa inna Allah, lalle Allah, la ma'al muhsinina fil auni wan nasri. Allah yana tare da masu yin aiki domin sa wajen taimakawa da dorawa akan hanya. Yan uwa musulmi, wannan aya tana nema mu dage da salloli, mu dage da mu tsare farilla, na filfili cikin dare mu tashi mu yi, mu karanta alqur'ani gurgurun iyawanmu. Malam, mu dinga yi kullum kullum, in Allah ya taimake mu Allah zai ƙara shiryar da mu akan hanya. Kowa zai zama mutumin kirki, ɗan uwa musulmi. Kamin albarka alqur'ani sai ya ce to
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
inji inji ya mutu.
غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Na. Mala yawa in mai ya kare mu tashi a nan. Eh? Amma kira sallah ai. To sai mu dakata a nan. Ai abin da aka samu Allah ya amfane mu da shi. Abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai ni da ku Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Najeriya dai Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ya kaɗe mana wannan fitintinu, Allah Ubangiji ka zaunar da mu lafiya. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali da wadata. Allah madaɗi da ake ciki da tsadan abinci da duk abin da ake fama na wahalhalu da rashin ciniki, Allah ka ɗauke shi, ka kawo mana walwala da wadatan arziki. Allah ka samu gama lafiya. Haka nan ƙasashen maƙotanmu su ma irin su Nijar, irin su kamar Chad ne wanda muke makotaka da su, matsalar mu iri ɗaya ne su ma Allah mu ka ɗauke musu wannan fitintinu. Allah ka saukar musu walwala da arziki. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah saka.